Ayyuka cikin waɗannan kwanaki, ayyuka na alheri suna da yawa. Mutum ya ribaci waɗannan kwanaki da ayyuka na alheri, kamar karatun Qur'ani. Mutum bayan ka karanta Qur'ani, kana istighfar, Allah ya gafarta maka, ko da ba ka aikata sabo ba, ba ka bidi yafuwan Allah saboda ka aikata sabo ba, saboda mu ƴan adam mu gajiyayyu ne. Allah madaukakin sarki ya ce, "Innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar." Ce, "Ya ibn Adam, innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a, fastaghfiruni aghfir lakum." Mutum ya bidi yafuwan Allah a cikin waɗannan kwanaki. Abu na gaba, mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye biyayya wa iyayensa. Mutum kar ya saba wa iyayensa a cikin waɗannan kwanaki. Saboda kan da za ka yi ayyukan alheri a cikin waɗannan kwanaki a ninka maka lada, haka kuma idan ka saba wa Allah ko ka saba wa iyayenka, zunubi ba za a ninninka maka su ne. Allah ya fahimtar da mu. Haka kuma abu na gaba, mutum ya sada zumunci a cikin waɗannan kwanaki. Ko na cikin danginka ne ko ba daga cikin danginka ba, makusancinka, ka yi ƙoƙari ka cire hakkin maƙwabtaka. Haka kuma abu na gaba, mutum ya yi umarni da kyakkyawa a cikin waɗannan kwanaki yana da amfani sosai. Mutum ya kiyaye harshensa da kuma farjinsa a cikin waɗannan kwanaki. Duk abin da za ka faɗa da harshenka na mummuna, ya zama na kamar ba magana mai kyau ba ne, mutum ka yi taka sansan da irin waɗannan maganganu da abin da zai fito bakinka. Haka kuma mutum ya ziyarci marasa lafiya a cikin waɗannan kwanaki. Ladan da zai samu idan ya ziyarci marasa lafiya da idan ya ziyarci wannan marasa lafiya a cikin wasu kwanaki da ba wannan kwanaki ba, ladan ba guda ba ne. Shi yasa ya uwa, mu kwadatar da kanmu ga aikata ayyuka na alheri a cikin waɗannan kwanaki. Abu na ƙarshe, mutum ya yawan yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin waɗannan kwanaki. Saboda salati ga Annabi Muhammad yana albarkatar da rayuwar mutum ne. Haka kuma mutum idan zai iya ya sa murmushi a fiskan wato ɗan uwansa, kar ya zama na gaba a cikin waɗannan kwanaki kuma akwai wanda kai da shi kuna cikin gaba ko ba ku magana. Ka yi ƙoƙari idan ka ga ɗan uwanka ka yi mishi murmushi a cikin waɗannan kwanaki, za ka samu lada ga Allah insha Allah. Haka kuma ya ɗan uwa, a cikin waɗannan kwanaki mutum ya yi ƙoƙari idan ka ga ɗan uwanka yana buƙatar taimako, ka taimaka mishi. Yana cikin buƙata, ka yi ƙoƙari ka agaza mishi. Ya ɗan uwa, Allah madaukakin sarki yana ce, yana kiran mu, mu yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Saboda ya ce shi tabbas shi da mala'iku baki ɗaya suna wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Shi yasa mu wanda muka yi imani, yana kiran mu kowa ma ya yi wa Annabi salati, musamman ranar Juma'a. Mu yawaita ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Inda muka faɗa daidai, Allah ya sa cikin mizan hasanat. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Allah ya datar da harsunan mu akan ambatonsa. Allah ya sa mu cikin bayi masu yawan tunawa da shi da kuma ambatonsa. Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Allah ya sa mu cikin bayin da zai yanta a cikin waɗannan kwanaki. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa sun huta, Allah ya rahmashe su. Idan kuma namu ta kai, Allah ya sa mu cika da imani. اللهم ذق على التائبين، واغفر ذنوب المسلمين، وقض الدين عن المدينين، وفرج عن المرضى والمكروبين، واكتب بالصحة والسلامة والعافية والهداية والتوفيق لنا ولكافة المسلمين في برك وبحرك أجمعين. يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. على الله توكلنا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اجعلنا ممن يحلل حلالا ويحرم حراما ويعمل بمحكمه ويؤمن بالمتشابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تفعلون.
Ko mu yi rasuranci.